إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma sabon shirinmu mai suna Musan Addininmu. A yau insha Allah shirin namu zai gabatar mana da yadda ake yin alwala a aikace. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanin kanmu ne ‘yan uwa, sallah ba ta yiwuwa sai da alwala, kuma tilas alwalar ta zamto an yi ta da ruwa mai tsarki, wanda shi ne ruwan da bai canza daga asalin kamanninsa na ruwa ba, kamar ruwan kogi ko na rijiya ko na idaniyar ruwa ko na ƙorama. A kula da kyau, komai ƙanƙantar najasa, ruwan da yake ɗan kaɗan takan lalata ruwan da yake ɗan kaɗan. Amma idan da yawa kamar ya haura lita 210, to najasa ba ta lalata shi har sai idan ta canza masa kala ko ɗanɗano ko kuma ƙamshi. To, na farko za mu fara alwala, za mu fara gabatar da alwala. Na farko shine ana fara alwala da sunan Allah, wato bismillah, kuma an so a fara da wanke tafukan hannu a kuma tabbatar sun fita. Za a yi hakan sau uku, musamman ga wanda ya farka daga barci. A kula da kyau, ba a son a wanke wata gaɓa sama da sau uku, wannan makaruhi ne. Sai na biyu, sannan sai a kurkura baki. Tilas ne a yi kurkura na farko, amma idan aka yi sau uku to shi ya fi soyuwa kuma ya fi falala. A kula da kyau, zuba ruwa a baki da fitar da shi kaɗai baya wadatarwa, dole ne sai an kurkura shi a cikin bakin, kuma an so mutum ya yi asuwaki yayin kurkuren bakin. Sai na uku, sannan sai a shaƙa ruwa a hanci, tilas ne a yi sau ɗaya aƙalla, amma idan an yi sau uku shi ya fi falala. A kula da kyau, ita ma shaƙar hancin ba wai kawai za a shigar da ruwan hanci ba ne. A kula da kyau, ita ma dole ne ya zamto ta hanyar shaƙar ruwan tare da numfashi, kuma ya shiga har cikin hancin, sannan ya fyato shi ya fito tare da numfashi. Wannan kenan. Sai na huɗu, sannan sai wanke fuska, ita ma tilas ne a yi sau ɗaya aƙalla, amma idan an yi sau uku shi ya fi. Za a wanke ta ne tun daga kunnen dama zuwa na hagu, wannan a kwance kenan. A tsaye kuma tun daga ƙarshen haɓa har zuwa maɓuɓɓugar gashin kai. Amma a kula da kyau, idan gemun mutum yana da yawa to an so ya tsefe shi, amma idan ba shi da yawa to tilas ne ya tsefe shi ta yadda ruwa zai ratsa shi, idan namiji ne kenan. Na biyar, sannan sai wanke hannaye tun daga 'yan yatsu har zuwa gwiwar hannu. Tilas ne a yi na farko, amma idan an ƙara zuwa uku, wannan shi ya fi. A kula da kyau, ana so a fara da hannun dama kafin a yi na hagu, da kuma cuccuɗa su. Wannan kenan. Sai na shida, sannan sai shafar kai baki ɗayansa. Mutum zai shigar da 'yan yatsunsa guda biyu manuniya, wato sabbaba, cikin ƙofofin kunnuwansa, sannan ya shafi fatun kunnuwansa da manyan yatsunsa, 'yan yatsunsa nasa, wato ibhama. A kula da kyau, inda ya wajaba a shafa a kai shine daga mafarin fuska zuwa ƙeya. Kuma idan gashi yana da yawa ba lallai ne sai an shafi wanda ya sauko ba. Idan kuma babu gashin kwata-kwata to sai a shafi fatar kai, kuma tilas ne a shafi fatun kunnuwa. Sannan sai na bakwai, sannan sai mutum ya wanke ƙafafuwansa shi ma sau ɗaya. Sau ɗaya ne ya wajaba wanke ƙafafuwa, amma idan aka yi sau uku shi ya fi falala. To, a nan muka kawo ƙarshen yadda ake yin alwala a aikace. Kun ji daga na farko ana so a samu mutum ya samu ruwa mai tsafta, sannan na farko ya wanke hannayensa, sannan kurkuren baki, sannan shaƙa ruwa, sannan kuma Wanke fuska, sannan wanke hannaye zuwa gwiwan hannu, sannan shafan kai da kunnuwa, sannan na ƙarshe shine wanke ƙafafuwa. Faɗakarwa: wuraren da ake wankewa a yayin alwala guda huɗu ne. Na ɗaya, kurkuren baki da shaƙa ruwa da wanke fuska. Na biyu, hannaye. Na uku, shafar kai da kunnuwa. Na huɗu, ƙafafuwa zuwa idon sawu. Tilas ne a wanke waɗannan gaɓɓai a jere ɗaya bayan ɗaya. Idan kuwa aka bar wata gaɓar ba a wanke ta ba har jiki ya bushe, to alwala ta ɓaci. An so mutum idan ya kammala alwalar ya ce, Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Alhamdulillah, a yau muka kawo ƙarshen wannan shiri na farko mai suna Mu San Addininmu. In Allah ya yarda sai mun haɗu a shiri na gaba. Mai gabatarwa Zainab Musa Usman nake muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.